Aiki nawa kai?
Aikin nawa ne?
Ni kake gaya nawa?
Na gaya ma ubanka. Na gaya ubanka, in kana da wani abu da za ka yi kai, na bar aikin.
Ni kama.
A yau ne marigayi Ibro ke cika shekaru 10 da rasuwa. Abin da ya kamata ku sani game da dokar haraji daga Bulama Bukarti. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine a yau 10 ga watan 12 2024, Rabilu Musa Ibro ke cika shekara 10 da rasuwa. Ibro dai ya kasance fitaccen jarumi a Kannywood wanda ba za a sake samun kamarsa ba in dai gurin ba da dariya da kuma barkwanci ne. Wanda a halin yanzu Ibro dai wasa gaske ya cika shekara 10 da rasuwa, inda aka yi ta tura saƙonnin tunatarwa da kuma ta'aziyya ga iyalan Ibro. Inda a halin yanzu dai saboda mutuntawa da kuma daraja wannan rana ta rasuwar Ibro, BBC Hausa sun gudanar da wani hira da Daushe, inda Daushe ya bayyana wasu manya-manyan maganganu da ya kamata duk wani masoyin Rabilu Musa Ibro ya tsaya ya saurara, saboda wannan abu na da muhimmanci. Inda Daushe ya bayyana cewa ya ɗauki Ibro a matsayin filosofa mai ƙirƙiran ilimi da kuma farofeso ko kuma dokta a jami'a, wanda duk abun da ya aikata sai ya faru. Sannan kuma ya bayyana Ibro a matsayin wanda ba a za a sake samu kamarsa ba in dai ta gurin acting ne, saboda Ibro zai yi dariya ka zata abun dariyan ne ya faru, zai yi kuka ka zata kuma abun kukan ne, kana kuma zai yi ihu yi kururuwa kuma ka zata abun kururuwan ne. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai, sai dai mu ce Allah ya gafartawa ciyaman, wato Rabilu Musa Ibro. Ga dai faifan bidiyon ku gane wa idonku.
Wato yake da wani abu guda ɗaya. Ibro ne zai maka fim, idan ya kuka za ka ga kaman kukan gaske wanda an yi maka mutuwa kake wannan kukan. Idan Ibro ya maka dariya, za ka ga wato dariya yake kaman an yi maka an yi wani abin keta da gaske kana dariya ta keta.
Ai ni ya kamata in baki tukwici, ba ke ya kamata ki ban tukwici ba.
To ai ni ma ba tukwici na baka ba, kuɗinka ne hakkinka na baka.
An samu wani ɗan
Ba bonus ba ne. Kamfani sun biya kuɗi, sun yi albashi.
Yaushe aka yi albashin?
An yi albashi mana.
So da haka wannan Ibran guda ɗaya ne, kuma daga kansa dai an yi kenan. Kuma san
Tun shekara nawa ina aikin nan, ba uwar abin da na tsina na anan.
Yanzu nawa ake bin ka to?
Ah, yo na ake bi na ni, aikin nawa ne?
Aiki nawa kai? Ni kake gaya nawa?
Aikin nawa ne? Na gaya ma ubanka. Na gaya ubanka, in kana da wani abu da za ka yi kai, na bar aikin.
Ni kamara.
Na mari banza.
Ni kamara dai.
Dan nawa? Kai ƙara wallahi kai ni fa nan na fa zo nan wuya.
Dauda.
Ka ƙara mata sunana. Ka ƙara mata sunana.
Yanzu dai Dauda.
Wa Allah kana Dauda.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine abubuwan da ya kamata ku sani game da dokar haraji daga Profeso Bulama Bukarti. A halin yanzu dai jama'a, ko kuma mu ce Hausawa, sun ce harka da mai ilimi fa jari, domin kuwa Bulama Bukarti suna ba ƙaramin amfani suke yi ba a Najeriya, musamman ga talakawa, saboda suna wayar da hankali wa al'umma ne. Inda ake bayyana cewa wannan fa dokar haraji akwai maƙarƙashiya a cikinta wanda gwamnatin Tinubu ke shirin aikatawa, inda Bulama Bukarti ya ciro wasu manya-manya ƙwararan tambayoyi masu ƙarfi da ya kamata duk mai goyon bayan wannan haraji ya kamata a yi masa, kuma ya kamata mai goyon bayan haraji ya amsa su. Wanda daga bisani dai a halin yanzu an shiga ruɗani, domin ku waɗannan tambayoyi idan kuka ji su sai ku riƙe baki, saboda Bulama Bukarti ya yi maganganu da dama wanda ya kamata ku saurara. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Ga tambayoyi guda biyar. Duk wanda ya zo zai muku bayani a kan dokan nan, ku tambaye shi na farko, me matsalar da yasa za a yi dokar? Waye kukan ba a masa adalci ba? Jihar Lagos ne da Rivers. In kuma wannan ne dalilin da yasa aka fara dokar, to abin da zai amfane su za a yi. Jihar Lagos ba za ta yi kuka akan a ƙara jihar Kano kuɗi ba. Jihar Lagos ba za ta yi kuka cewa a ƙara Yobe ko Kebbi kuɗi ba. Ita ta yi kuka, kuma ita dokar zai amfana. Saboda haka abu na farko ku tambaye su, Abdulmumini Kofa da shi wannan Tayo ɗin da kowa, edita Naziru, in ka saurare su za su ce justice ake so a tabbatar and fairness. Wa yake kukan injustice and unfairness? Lagos ce. Saboda haka ƙari za a mata, shine justice ɗinsu. Abu na biyu, duk wanda ya ce derivation zai koma consumption, ya nuna maku wanne sashin dokar ne ya ce derivation zai koma consumption. Abu na uku, Sai a tambaye shi kuma ta yaya za a yi tracking consumption. Ya gaya mana takalmin da aka yi shi a Aba, aka siyo daga Kano, daga Aba aka kawo Kano, daga Kano aka kai Jigawa, ta yaya za a yi tracking a tabbatar da cewa a Jigawa aka saka shi, a kai VAT ɗin Jigawa? Idan baka da hanyar da za ka yi tracking consumption. Sannan duk wanda ya ce muku ai jihohin arewa za su iya karuwa, ko Kano ya ce muku idan aka koma consumption, to ya bamu datan consumption din na yanzu mu gani. Alqur'ani ce mana ya ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ati bi khairin minha aw mithliha. Allah ya ce shi da kanshi ma baya ɗauke aya ko ya shafe ta sai ya kawo wanda ya fita alkhairi ko kamar ita. Saboda haka in kana so ka ɗauke mana formular yanzu wanda mun san nawa Kano ke samu, nawa Jigawa ke samu, nawa Kebbi ke samu, nawa Taraba ke samu, to kawo mana na datan consumption, ka mana calculation mu ga to nawa Kano zai samu, ƙarin nawa Kano za ta samu, ƙarin nawa Yobe za ta samu.
Ita kuma Lagos nawa zai ragu a nata?
Nawa zai ragu a nata, tunda ba da ita ake yi ba?
Tunda
Kaga waɗannan tambayan duk wanda bai iya amsa su ba. Sannan abu na ƙarshe, malaman jami'a ASUU su gane za a kashe TETFund, za a kashe NITDA, wanda suna ɗaya daga cikin hukumomi da suka fi kowanne amfani. A dokar mu dai abin da muka gani, an ce kuɗin NITDA zai zama zero daga 2029. Kaga su Professor Isa Ali Pantami ma aiki ya same su, tunda abin da suka gina ne yanzu kuma gashi an zo za a rushe. TETFund ita kuma daga 2030 kuɗinta zai zama zero. Kuma dokan nan da ta ce kuɗinsu zai zama zero bata kuma faɗi to ta ina kuma za su samu kuɗi ba. Kaga in ba nufin gwamnati bane cewa za a kashe wannan hukumomin, to kamata ya gwamnati ta fito ta yi bayani akwai tanadi da aka musu na daban wanda ba mu san shi ba. In babu, to lalle ne a zo a duba dokan nan, dan babu kuɗi to an rufe su. A ƙarshe, shugaba Tinubu ya tuna cewa kashi 60 ɗin ƙuri'arsa daga arewa take, kuma zai sake tsaya takarar nan. Zai sake tsayawa takarar nan. In yi abin da ya cutar da mu, Allah ya kai mu 2027. Yanzu dai gashi jami'an gwamnatin nashi ma sun kasa zuwa su kare shi. Shi kadai ake ta gurza. Na ga kayan wani ɗan rubutu, edita, ka ce shi kadai ake ta gurza.
Na ce shi kadai aka bari. Na ce ni ko inda ni ne shi, duk ministoci na sai na sa su su ma su zo, kowa ya tafi kasuwar garinsu.
Haka ne.
Da.